Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Jamil yana lumshe ido yana jefa mata sexy looks. Lips ɗin shi cikin baki yana tsotsar na ƙasan ya ce, "Okay sweet, da zarar kin gama just give me a call." Ta lumshe ido ta turo lips ta yi masa kiss ba tare da ta ɗora lips ɗin jikin shi ba ta buɗe ta fita. Jamil ya kwantar da kai jikin seat ya shafi gashin kanshi. Yana cije lips yana mugun jin daɗin mu'amala da Roshni. Ya tada mota ya tafi. Roshni ta shiga gidan su Fasilat. Fasilat na zaune tana can casbi, jikinta kawai take kallo. Cikinta kawai take kallo, tana matuƙar farin ciki. Duk time ɗin da ya motsa, ko da Alhaji ya mutu, za ta rinƙa ganin jinin shi tare da ita. Sai ga Roshni ta ɗago fuska tana kallonta da murmushi ta ce, "'Yan mata." Roshni ta yi ƙaramin murmushi tana jin tausayinta. Allah ya ga zuciyarta, ba haka ta so ba. Ba so ta yi kawai ya saki Abida, ba wai ya faɗi ya mutu ba. Abin haushin ma ko sakinta bai yi ba, ba wanda ya san komai akan ɗiyar da ba tashi ba. Ta ƙara tsoki tana riƙe da Abida sai ta ɗanɗana guɗarta. Dama kawai take jira. Ta zauna kusa da ita ta ce, "Maman biyu, ya nauyi?" Fasila ta yi murmushi ta ce, "Ba nauyi. Ki ce ya baby na?" Roshni ta yi dariya ta ce, "To ya baby na, ni fa na ƙagara ki haihu." Fasila ta ce, "Sai ki bari time ɗin ya cika, Hajiya." Suka yi dariya tare. Roshni ta ce, "Dama cewa ne bari na zagayo ki na ga lafiyarki." Fasila ta ce, "Na gode, ina lafiya." Roshni ta ce, "Rabi'a fa?" Fasila ta ce, "Amarya za ki ce tana busy shirye-shiryen biki." Roshni ta yi yaƙe tana ƙara tausayawa Fasilat. Ummi ta shigo tana murmushi, Roshni ta gaida ta. Ummi ta ce, "Fasilat, Omer ke tambayar me za ki ci?" Fasilat ta yi murmushi ta ce, "Kifi Ummi, idan ya kawo kar a soya, ki gasa min shi." Ummi ta ce, "To, kuma na kwaɗa miki zogale, a kawo?" Fasila ta gyaɗa kai a hankali tana matuƙar jin daɗin yadda Ummin take kula da ita da abin da ke cikinta da ya Omer shi ma kullum cikin yi mata hidima yake. Ummi ta fita ta dawo da kwaɗon zogalen ya ji ƙuli da veggies da ƙwai. Fasila ta saka spoon ta fara ci. Jikinta sanyaye ta kalli Roshni ta ce, "Ki ci." Roshni ta ce, "Wannan sai ku manya." Suka yi dariya.
Ta kira Jamil ya zo ya ɗauke ta suka nufi hotel inda za su kwana. Yau shi dai Jamil ɗan gata ya yi a biya shi, but yanzu abin ya juya, ya yi ya biya Roshni na ta ƙwaƙular abinta. Bayan 2 days, kwana 3 kenan, sannan Amisha ta farko a firgice. Tana matsanancin kuka. Zafin da take ji ba zai misaltu ba, ji take yi kamar ta je lahira ta dawo. Ba ta yi tsammanin rayuwa ba, bakinta abin da yake faɗa shine "Uncle, uncle, don Allah ka yafe min." Tana ganin yafiyar shi ko ta mutu ƙila ta samu sassauci. Ta daɗe tana lalata da matar shi da ɗan shi, shi da ya mata favour ya ɗauko ta daga gidan marayu ya kawo ta gidan shi. Anty duk ta hargitse tana ba ta haƙuri ta yi shiru. Bayan ta lafa uncle ya shigo ɗakin, ta kalle shi tana zubar da hawaye idanunta jawur. Uncle idanun shi cike da hawaye ya ce, "Sannu Amisha." Amisha ta ce, "Uncle, ka yafe min don Allah, mutuwa zan yi." Ya girgiza kai ya ce, "Me yasa Amisha? Me yasa za ki riƙa bin mace 'yar uwarki? Me yasa? I was thinking that idan kin gama school na haɗa ki aure da Taofiq, but kin je kina aikata nonsense." Sam bai gane haƙurin me take ba shi ba. Hankalin Anty Batul ya mugun tashi jin wai zai haɗa ta da ɗanta. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Amisha na niyyar magana ta yi saurin rufe mata baki. Ta ce, "Ki yi shiru har ki samu lafiya. Aiki ne a jikinki." Dole Amisha ta yi shiru tana ƙara tsanar kanta tana kuma jin tsanar Anty because duk laifinta ne. Uncle ya juya ya fita ran shi a ɓace, Amisha ta ci gaba da hawaye. Anty ta cire hannunta fuskar ta haɗe ta ce, "Ki rufa wa kanki asiri ki yi shiru, idan ba haka ba zai zare hannu cikin lamarinki, kin gane?" Ta tashi ta bi uncle da sauri, ta dai san yanzu ba yadda za a yi ya haɗa ɗanta. Amisha ta ci gaba da kuka a hankali ta ɗora hannu inda take jin muguwar azaba. Ta ji shi a shafe rufe da bandeji. Ta fara sabon kuka mai tarin baƙin ciki, rasa ƙirjinta da ta yi. Washe gari aka sallami Sharif aka maida shi cell aka tsare shi har sai Amisha ta warke. Domin ita ce babbar shaidar faɗin komai ko menene ya faru, shi kuwa yana ta faɗin shi ne, amma duk da haka ana jiran Amisha. Cikin cell yake amma yana samun baƙi, manya-manyan mutane na zuwa wurin shi. Komi akwai abinci, sai an zo tambayar shi me zai ci, but baya buƙatar abinci. Yanda yake jin rayuwar shi mutuwa kawai yake tsammani ita ce hutun shi. Da maraice Khalil ya ɗan farfaɗo daga jimamin mutuwar Jamila. Ya je musu gaisuwa har Hajiya sai da ya kai. Ta yi musu tana ta ƙara gode wa Allah da ya sa Khalil ya rabu da Jamila kafin mutuwarta. Ya nufi gidan su Mansura a karo na biyu. Mansura ta fito ta gaishe shi ya amsa. Yana ta murmushi. Bata ko damu da yawaita kallon fuskar shi ba, fuskar ta a haɗe ta ce, "Don Allah Khalil kar ka sake dawowa gidanmu. Kar ka haɗa ni da iyayena, ka je can ka samu daidai kai. Ni ba ajinka ba ce, irina ba ta kamace ka ba." Ya haɗe hannu a wuri ɗaya kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Mansura. Wallahi ina tsananin son ki. Rasa ki babbar asara ce a gare ni." Ta kalle shi ta ce, "Na faɗa maka ka daina zuwa, sai an jima." Ta juya ta wuce cikin gida. Khalil ya bi ta da kallo, ya daɗe tsaye sannan ya shiga mota ya tafi gida. Maƙoshin shi na mugun zafi. Da dare, Mansura ta fara tunani ko dai yana son ta ɗin da gaske ko ya gane kuskure ne. Ka ce kai sai kalar fara kake so, ba za ka nemi zaɓin Allah ba. Kar fa ta yi sakaci. Gwara dai ta fara istihara, idan har ba alheri ba ne shi da kansa zai janye ba tare da ta ci gaba da wulaƙanta shi ba. Ta tashi ta yi alwala ta yi kabbarar sallah, shi ko Khalil bai yi bacci ba saboda tunani. Washe gari ya shigo ɗakin Hajiya ya ɗauki Mus'ab yana kallon shi, shi babban burin shi ya sami mai tarbiyyar da za ta kula da yaranta da kuma Mus'ab kamar nata, kuma baya tunanin kowa sai Mansura. Hajiya na kallon shi ta ce, "Wai Khalil, me ke damun ka? Ko har yanzu mutuwar Jamila ba ta sake ka ba?" Ya girgiza kai ya yi shiru ta ce, "To menene? Ko halin naka za ka yi sai abu ya yi tsami ka zo ka faɗa." Ya yi shiru can zuwa ya ce, "Hajiya, don Allah ki min wani taimako." Hajiya ta ce, "Allah ya bani iko, menene?" Fuskar shi a sunkuye ya ce, "Na kamu da son Mansura, ita kaɗai nake burin aure. Don Allah ki taimaka min. Na yi zarya ta ƙi sauraro na." Hajiya ta yi dariya ta ce, "Baƙa ce fa, ka fara son baƙaƙe ne?" Ya ɗago ya kalle ta fuskar shi kamar ya yi kuka ya ce, "Hajiya, kin san na yi nadama. Don Allah ki taimaka min." Hajiya ta ce, "To Allah ya bani iko."
Ya yi shiru bai ce komai ba, ya tashi ya fita. Hajiya ta bi shi da kallo tana jin daɗin hakan, da can baya ya auri Mansura da zai aure ta ya wulaƙanta ta, amma yanzu ya san amfanin mace ba wai don sha'awa da kwalliya ba ne. Abin da ya fi shi ne ka sami mai tarbiyya da addini mai kuma son ka, za ta cike maka duk sauran guraben. Ta sauke ajiyar zuciya, ai kuwa ba za ta yi sanya su rasa yarinya mai hankali kamar Mansura ba. Gwara ta je ta samu mama. Tana gama abin da take yi, ta yi wanka, ta goya Mus'ab, ta nufi gidan su Mansura. Mama ta tarbe ta, suka shiga ciki suka gaisa. Ta sauko Mus'ab, mama ta amshe shi ta ce ina maman shi? Hajiya ta yi murmushi ta ce ta rasu, har da ita custom ɗin nan ya harbe. Mama ta girgiza kai ta ce Allah ya ji ƙansu. Hajiya ta ce amin. Akwai maganar da ta kawo ni. Mama ta maida hankali gunta tana sauraron ta. Hajiya ta ce Khalil ya yi nadamar abin da ya yi wa Mansura. Shi da kanshi ya same ni ya ce in taimaka mishi, ta ƙi sauraren shi. Ban san ma yana zuwa wurinta ba, don Allah ku yi haƙuri akan abin da ya faru a baya. Gabaki ɗaya Khalil ɗin ya sauya, ya ƙara nutsuwa, ki ba wa Mansura haƙuri ta saurare shi. Mama ta ce kwana biyu ana aikowa kiranta, da na tambaye ta sai ta ce ba ita ake nema ba. Na sanya mata ido, insha Allahu za ta saurare shi, kuma na gode sosai da ƙauna. Hajiya ta ce ni ke da godiya, idan ta amince tana son shin sai a yi musu aurensu, kin ga mun yi tuwo na mai na. Mama ta yi murmushi ta yi shiru, suka ɗan ƙara labari ta tafi. Tana tafiya mama ta shiga ɗakin Mansura. Tana latsa waya, ta tsaya a gefe tana kallon ta ce Mansura, ashe Khalil ne ke ta sintiri ƙofar gidan nan kina wulaƙanta shi? Mansura ta saurin ajiye waya ta kalli mama tana kama-kama ta ce i shi ne. Amma wallahi ba mishi wulaƙanci ba. Mama ta ce to me kike masa? Kin ganki ki shiga hankalinki tun wuri. Ina laifin wanda ya ce yana son ka? Mansura ta ce mama, da bakin shi fa ya ce min baya son baƙar mace. Kuma ni ban mishi ba. Yanzu kuma sai ya dawo ya ce yana so na. Mama ta ce shirmen banza, ranta a ɓace. Idan da ya ce baya son ki, yanzu ba yana son ki ba, ko ba zai taɓa son ki ba tunda ya ce baya son ki a can baya. Mutane nawa ne suke son ka su dawo suna ƙin ka? Nawa ne daga son yake komawa ƙiyayya? Kuma shi Khalil ko don maman shi aikin saurare shi. Matar da ke son ki tana yabon ki duk inda ta zauna. Mansura ta yi shiru. Mama ta ce to ya turo. Mama ta ce to ya turo maman shi ya ba da haƙuri. Ya rage naki yanzu. Ta fita a ɗakin. Mansura ta kwanta kan bed ta lumshe ido. Ita ba ruwanta da kyau na mutum ko kuɗin shi. Ta samu nagari wanda ke son ta tsakani da Allah, zai kuma kula da ita, shine burinta. Idan har Khalil ɗin ne mafi alheri, Allah ya zaɓa mata mafi alheri. Washe gari sai ga Khalil, ta fito ta yi simple make-up, ta ƙaraso tana ɗan murmushi. Murmushinta da ya gani ne ya sanyaya mishi rai, ya washe baki ya sauke ajiyar zuciya ya ce barka da fitowa Gimbiya. Ta yi murmushi ta ce ina kwana? Ya ce lafiya lau, ya mutanen gida? Ta ce lafiya lau, ta yi shiru. Ya ce Mansura, ina ƙara baki haƙuri a kan kuskuren da na yi a baya. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce ya wuce tun da yanzu kana son baƙa, ka ga ka. Ta yi murmushi ta ce ya wuce tun da yanzu kana son baƙa, ga ka ga Mansura. Ya yi murmushi ya cije lips ya ce na gode. Ta yi murmushi ita ma, suka ci gaba da fira jefi-jefi. Da zai tafi suka yi exchanging numbers, suka fara soyayya mai tsafta. Ƙarshen week aka yi bikin Rabi'a. Fasilat ba ta samu zuwa ba, ta dai siya mata kayan kallo gudunmawa. Ummi ta je aka sha biki da ita, sannan aka kai amarya gidanta. Amisha na ta jinya har 2 months sannan aka sallame su suka dawo Najeriya. Bayan sati suka shiga kotu. Duk ta bi ta rame kamar ba ita ba, tana cikin nadama da dana sanin abin da take aikatawa. Ga ta an yanke mata breast ɗaya, ta koma musaka. Sharif duk ya yi baƙi ya rame shi ma. Lauyoyi kuwa suka gabatar da kansu. Aka fiddo Amisha don ta faɗi abin da ya faru, ta fito tana hawaye. Ta zumbula ƙaton hijabi a jikinta, alƙali ya ce ki faɗa wa kotu abin da ya faru ranar da aka same ku a gida mai namba 10, mai namba ta 10. Amisha na ta hawaye, kanta a sunkuye ta rufe baki tana kuka. Kuka ya ƙwace mata, amma ina sai da ya ƙwace mata ta fara kuka, duk kotun ta karaɗe da sautin kukanta. Alƙali ya buga guduma sau ba adadi, ta ƙi yin shiru, security suka ja ta waje.
Lauyan gwamnati ya kalli Sharif ya ce, ranar 3 ga watan 3 an samu gawarwakin 'yan matan gidanka tare da kai a sume. Ko za ka faɗa wa kotu abin da ya faru? Sharif ya ce, i, ni na kashe su. Lauya ya ce, kana nufin kai ka harbe su da hannunka? Ya ce, i, ni na harbe su. Lauya ya ce, me ya sa ka kashe su? Sharif ya yi shiru. Lauya ya sake maimaita tambayar. Still Sharif bai ba da amsa ba. Lauya ya juya ya ce, mai shari'a, a ranar 3 ga watan 3 Sharif ya bindige matar shi da ƙawarta tare da jikkata ɗaya daga cikinsu, saboda ya same suna lalata a ɗakin baccin shi. Sharif ya sunkuyar da kai yana jin mugun zafin kalaman lauyan faɗin suna lalata. Lauya ya kira mai gadi, mai gadi ya shiga cikin kanta, lauyan ya koma gefen shi ya ce, me ka sani akan abin da ya faru ranar 3 ga watan 3? Mai gadi ya maimaita abin da ya faɗa a police. Lauya ya kalli alƙali ya ce, ya mai shari'a, bincike ya gama tabbatarwa da Sharif shi ya kashe matarsa da ƙawarta. Shi ma ya amsa laifinsa da kansa. Muna neman kotu ta gaggauta yanke masa hukunci ba tare da jinkiri ba. Lauyan Sharif ya ce, objection my lord. Mai laifi ya amsa laifinsa ne ba tare da ya gama warkewa daga ciwon da zuciya da ƙwaƙwalwar shi ke ciki ba. Muna neman kotu ta ba mu lokaci mu ƙara bincike sosai. Ya koma ya zauna. Alƙali ya rubuce-rubuce ya ce kotu ta saurari bayananku. Sannan ta ɗaga ƙara har zuwa next month, 1 ga wata, da wanda ake tuhuma da Amisha. Za a ci gaba da tsare su har zuwa lokacin. Daga nan kotu ta tashi, sam Sharif bai ji daɗin hakan ba, shi ya yi kisan, me za a jira? Kwata-kwata bai so aka ɗaukar mai lauya ba. Ana shari'ar 'yan jaridu da gidajen TV da rediyo suna ɗauka suka fara baza shari'ar don mutane su san me ake ciki. Aka tafi da Sharif da Amisha a prison. Kuka kawai Amisha take yi. Wata zuciyar na jin daɗi da bata mutu ba saboda ta yi nadama. Wata zuciyar na jin gwara mutuwa da wannan rayuwar kunya. Kowa ya san ita 'yar maɗigo ce, har ta bi Mima har gidanta. Za a ci gaba da mata kallon 'yar iska har ƙarshen rayuwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sha bikin Mansura da Khalil. One month kacal idan ya zo. Fira ba sa wani jimawa suke rabuwa a waya. Sukan daɗe wata rana but wani lokaci 3 minutes ma ya yi yawa suke sallama. Yanda yake son ta yake kula da ita shi ya sa ta fara son shi. After week saura sati ɗaya bikin su Khalil ya zo ƙofar gidansu ta fito. Tana sakin murmushi suka gaisa yana ta farin ciki shi ma. Ya ce amarya, da me da me kuke shiryawa na bikinmu? Tana murmushi ta ce bikin baƙaƙe ne fa, har wani shagali za a yi? Khalil ya dariya ya ce ni na fara yin fushi yanda kike kiran kanki baƙa. Saboda matata fara ce tas, baki san hasken zuciyarki duk ya haskaka sauran jikinki ba. Ta yi dariya ta ce kar ka yi fushi, wasa nake, tana mai wani kallo da murmushi a fuskarta. Khalil ya yi murmushi shi ma ya ce da me da me kike so a yi? Ta ce walima da wa'azuzzuka za mu sha a gida. Ku kuma ku sha taku walimar bayan ɗaurin aure don nuna farin cikin aurenmu. Ya yi murmushi ya ce duk yanda kika ce Blackie. Ta yi saurin kallon shi tare da cewa la. Tana dariya. Ya yi dariya shi ma sannan ya ce ai ke kika faɗa ba ni ba. Ta yi murmushi ta yi shiru. Ya shiga mota ya ɗauko mata kuɗi dunƙule sun kai 100K ya ce ki yi hidimar da za ki. Lalle, kitso da sauransu dai irin na amare. Ta amsa ta ce na gode tana ɓoye fuska. Ya tsunduma hannu a cikin aljihu yana kallonta ya ce to ni zan tafi. Ta ce Allah ya kiyaye sai ka dawo. Ya ce amin. Ki je gida. Ta kalle shi ta nufi gida ya yi tsaye yana ta kallon ta har ta shige sannan ya shige mota ya nufi gida. Ran shi fes. Da masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Kuma har yanzu ta ƙi amincewa da ni. Ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan bane? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi, shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya, ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.